Kana danna shi kamar haka, to kai tsaye zaka janyo shi ne kamar yadda kuke gani. Idan ka janyo shi, wannan shine passcode ɗina. So kana tashi sai ka ƙara danna tsakiya. Wow, kun ga gashi nan ya buɗe maka cikin abun da ke cikin a memory kai tsaye, ko kuma in ce abun da ke cikin wannan agogon kenan. So kamar yadda kuke gani, wannan shine gashi nan. Idan ma na ajiye wasu abubuwan, gashi nan za ku ga ga foldoji nan, pictures, sanitizers. So
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu zamu nuna muku a wani application mai abun ban mamaki. Application ne na clock, na agogo. So amma me babu wanda zai tabbatar da cewa akwai wani abu a cikin agogon nan, domin a koda yaushe agogo ne kamar na bango, kuma duk wanda ya gan shi ya shige shi zai nuna masa lokaci daidai. To amma me abin da zai burge ka a cikin wannan agogon, manyan sirrikan ka da zaka iya ɓoyewa a cikin shi wannan agogon. Gaskiya idan ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, to gaskiya wannan application din na tabbatar da zai burge ka sosai. Da za ta iya yawa wasu sun riga sun san wannan agogon, san shi ba su, amma me wannan sirri ne. A wannan wani agogo ne wanda zaka je ka ɓoye dukkan sirrikan ka, kama daga kan bidiyo, audio, waƙoƙi ko a application da sauransu. Dukkan abubuwan da zaka ajiye akan memory ka kai har ma da wasu bayanai ko lambobi ko kuma wani rubutaccen bayani zaka iya zuwa ka ajiye akan wannan agogon. So kai tsaye idan ka shiga cikin Play Store naka kamar haka, zaka je ka yi searching din shi wannan application din kamar haka. Idan ka je zaka yi searching din Clockbot kamar haka. Ok, so gashi nan ma ya bayyana nan gurin. So kai tsaye application din ne shine kamar haka. Idan ya zo zai bayyana maka wannan. To gashi nan idan ka ɗauke shi, so sai ka je, tunda mun riga mun yi downloading ɗinsa, sai ka zo ka buɗe shi kamar haka. Yanzu mun kai tsaye mun je mun saita namu ma, mun je mun buɗe shi. So sai ka je ka danna open kamar haka. Idan ka buɗe shi kai tsaye, fuska ta farko kenan da zai fara nuna maka. Idan ya nuna maka, tunda kai farkon buɗewa ne, so kai tsaye idan ka shiga za ka je ka fara saita shi da Gmail ɗinka, sannan ka je ka sa wani password a ciki. So idan ka sa, ko da yaushe ka tashi shiga zai zo ya buɗe ma wannan fuskar ne. Idan ya tashi, dukkan mutumin da ya zo ya shiga shi wannan agogon, misali yanzu kai tsaye tunda mu muna da application ɗin, mu fito mu shige shi kamar haka. Yanzu mu kaddara cewar wannan shine agogon. So ko da a ce ka ajiye shi akan wayarka, kowa ya gani zai tabbatar da cewa duk wanda ka ba zai ce wannan agogo ne kawai, ba wani abu bane ba. So da ya shiga ya ga wannan fuskan ta agogon nan zai fita. So kai tsaye kai ka san abun amfanin da yake maka a cikin wayarka. Idan ka tashi kana so ka shiga kai tsaye, bari mu dan kashe datan kai tsaye tunda ba amfani yake da data ba. To idan ka zo ya buɗe maka wannan fuskan, so kai tsaye sai ka zo sai ka danna kan agogon kamar yadda kuke gani kam haka. To idan ka danna shi zaka ga ka dakatar da shi, babu wani aiki da yake yi. Sakamakon da yana nuna maka real time ne, time ɗin da daidai lokacin da yake a daidai sanda ka shige shi, ko kuma a daidai yanayin lokacin da ake. So kai tsaye idan ka danna shi kamar haka, to daman already yadda ake saita passcode ɗinsa, ana saita shi ne kamar haka. To wannan abin da kuke gani muna ja kamar haka, to shine zaka saita shi duk yadda ka ga dama. Misali idan kuma ka sa ba daidai ba, yanzu misali mu mun riga mun sa namu a code ɗin. To yanzu a ce kaddara cewar wani ya zo ya buɗe shi ma ya san shi, to ai bai san ko ƙarfe 12 da minti nawa ka sa ba. To da ya danna haka, bar ku ga abin da zai nuna masa. Kun gani zai ƙara mai da shi farko, sannan zai ci gaba da janyowa misali kamar haka. Kun ga abin da zai ƙara nuna masa, sannan zai ƙara janyo shi misali kamar haka. Abin da zai ta nuna masa kenan. Kun gani a kaga ya ce password recovery option. So zaka iya reset ɗin password ɗin ma gaba ɗaya. So sai kai cancel. Idan wani ne ko da a ce ya reset ɗin password ɗin yana ƙoƙarin ya shiga abin da zai sa, dole sai sun turo maka da sako ta cikin Gmail ɗin da ka je ka sa a cikin wannan application ɗin. Sannan kuma akwai wani akwai Ok, to dole sai sanda ka je ka sa wannan password ɗin da ka ƙirƙira ka sa a can, sannan kaga bayan sun tura maka da sako ta cikin Gmail, sannan zaka je ka ƙirƙiri wannan password ɗin. Dole idan mutum ya san waɗannan gaba ɗaya shine zai iya shiga ga me a ciki. So yanzu misali bari mu zo mu, tunda mun san password ɗin mu, sai mu cancel. Yanzu misali kai tsaye idan zamu shiga mu buɗe shi, mu buɗe abubuwan da muka saka a ciki, to bari mu je misali sai mu sa password ɗin mu shine gashi nan. So kamar yadda kuke gani, so idan ka buɗe shi kamar haka zai tsaya. Ko da a ce ya tsaya, sai ka danna tsakiya kamar haka.
Kuna gani? So kun gani, gashi nan kai tsaye zai kawo mu cikin wato inda za mu zo mu duba abubuwan da muka ajiye a ciki. Sakamakon babu abin da muka ajiye a ciki, za ku ga cewar ga bidiyo ba komai a ciki, ga wata folder nan ta other files ɗin nan, shi ta ma babu komai a ciki, ga duk dai gashi nan. So idan kana so ka ajiye abu a ciki, misali kai tsaye idan ka shiga cikin bidiyon nan kamar haka, to kai tsaye sai ka danna kan wannan alamar plus din. To zai bayyana maka abubuwa kamar haka. Gashi nan abubuwan da kake so ka ajiye a cikin wancan folder. Gashi nan inda suke nuna import photos, import videos, import audio, other files, something like ko me kake so ka ajiye. Gashi nan create content ko create note, duka abin da kake so zaka je ka saka a ciki. So yanzu misali mu kaddara cewa bidiyo muke so mu sanya a cikin wannan folder ta bidiyo, sai ka danna kan wannan kai tsaye. To idan ka danna, ga bidiyon mu nan, gashi nan ya riga ya bayyana mana a cikin nan. So kai tsaye sai mu zo sai mu zaɓi fina-finan da muke so mu gansu a nan. So kuma idan muka riga muka saka su a ciki, za ku ga cewar sun ɓata daga kan memory mu, sai sannan muka shigo nan sannan za mu ringa ganin fina-finan mu kai tsaye. So idan ka shiga nan, za ka iya selecting ɗin su all idan kai ra'ayi. Idan baka so kuma, za ka iya dawowa baya sai ka zaɓi iyakar waɗanda kake so ka gansu a ciki. Yanzu misali gashi nan inda aka sa move to vault ɗin nan, gashi nan mun zaɓi guda huɗu, sai ka danna kamar haka. So gashi nan kun ga har ya kawo mana su. Duk wanda muka ra'ayi yanzu nan za mu sanya su a ciki. Idan kuma baka so, kana so su koma kan memorin ka ne, kana so ka ci gaba da ganin su akan memorin ka, so kai tsaye sai ka zo ka danna kan bidiyoyin kamar haka. Gashi nan inda aka sa restore ɗin nan, sai ka danna akan su, to za su je su bayyana akan memorin ka. Idan kuma wani gurin kake so ka canza musu, in goge su kake so, permanent deleting, gashi nan zaka iya yi musu, zaka iya kuma tura wani ta cikin nan. So yanzu misali mu tunda muna so mu gansu a can, kai tsaye bar mu restore ɗinsa kamar haka. To dukkan abin da kake so ka dora, ko application ko menene, in application ne zaka zo ka taba wannan zaɓin app lock ɗin nan na tsakiyar nan. So shi ma zai bayyana maka dukkan application ɗinka a ciki. Sannan duk wanda kake so zaka je kai locking ɗinsa, babu wanda ya isa ya shiga cikin application ɗin nan face sai ya cire wannan passcode ɗin naka. So wannan shine application ɗin da yake ciki. So sakamakon mu ba wanda zamu ajiye a ciki yanzu. So a nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.